Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ba kai nake so ba. Kashi na 11. Kusan rabi da kwatan hankalin Ami baya jikinta. Ta yanke masa hukunci nan ne kawai ba don ranta ya so ba, sai dan babu yadda ta iya. Duk da ta ga rauni a ƙwayar idon ɗan nata, amma hakan bai hana ta janye ƙudurinta ba. Ajiyar zuciya ta sauke, tana tunanin yarinyar a fili ta furta. Ko me yasa nake jin tausayin ta kuma oho? Wani ɓangare na zuciyarta ya ce, ƙila ko don bata da iyaye ne, ko kuma don ta kasance abar tausayi ce. Tana tsaka da tunani aka kwankwasa mata ƙofa, umarni ta ba da akan a shigo da sallama kan shi a ƙasa ya shigo. Tana ganin sa ta ɗauke kai tare da faɗin, me ya kawo ka? Dago da kai yana kallon ta, yayin da ya haɗe wani yawo mai kauri da ɗaci kafin ya ce, na zo ne na ce miki sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya, za ka iya tafiya, bana buƙatar kallon ka. Cikin sanyin jiki ya furta amin, ya juya ya fice. Tana kwance bayan ta wanka ta saka dogon riga silifin dress blue mai siririn hannu wanda ya kawo mata ɗazu. Sai hularsa light blue, ta cusa gashin kanta a ciki sai kamar ta yi a cuci. Rufe idanunta ta yi da zumar bacci. Sai kuma gashi ya shigo. Buɗewa ta tana sauke su a kansa. Jikin shi a sanye, ga fuskarsa babu annuri ko kaɗan. Tashi ta ta zauna tana kallon su ta furta, akwai matsala ne? Dubanta yana cewa Ammi ce take fushi da ni. Ka kwantar da hankalinka, za ta sauko zuwa gobe insha Allah, ka yi haƙuri. Kamar jinjiri haka yake gada mata kai. Ka zo mu kwanta, dare yayi. Ki yi bacci abinki, ba yanzu zan yi ba. Bata gama cewa komai ba ta janyo bargo ta rufe jikinta, fuskarta ne kawai a waje. Toilet ya nufa ya ɗora alwala ya fito ya shimfiɗa sallaya. Na filfili ya fara yi har kusan ƙarfe 2 kafin ya tashi. Jin tana jan hanci ne yasa ya rage gudun AC, ya dawo yana mai cire jallabiyan jikinsa ɗin. Ya saura daga shi sai boxer. Hawa gadon ya jawo da jikinsa. Ajiyar zuciya sauke lokacin da jikinsu suka haɗu. Gangame ta yi sosai wanda ya sa ta ɓata fuska, alama an takure ta. Hannu ya sa ya cire rigar baccin nata yana manne ta da ƙirjinsa. Saurin buɗe ido ta yi, don dama komai nisan baccin da ta yi da zarar an taɓa ta take farkawa. Dim light da ya haske fuskan shi ta gani tana cewa bacci. Saurin haɗe bakunan su don baya son jin me za ta ce. Damƙe bakinta ta yi ta ƙi buɗewa, hakan ya sa ya cije ta kaɗan. Da sauri ta buɗe ya saurin kama harshenta. Kisan ɗin duk wani lungu yake na bakinta yana tsotsa. Hannunsa ɗaya ɗaura akan breast nata yana murzawa, ɗayan kuma ya cire bakinsa daga nata yana ɗaurawa a kai. Murzawa ke yana tsotsa, tuni notin kansa ya fara kuncewa. Hannunsa ya kai ƙasanta lokaci ɗaya ta tana da azabar da yake bata. Da sauri ta riƙe tana girgiza masa kai. Kallon ƙwayar idanunta ya muryansa a dashe ya furta, kai ki min haka. Ciki na ciwo yake, ita ma ta faɗa idanunta har ƙwalla sun taru. Ina buƙatan ki yanzu, ki tausaya min. Girgiza masa kai ta alamun ba za ta iya ba. Numfashi ya sauke yana janye jikinsa daga nata. Ya koma gefe ya rubuta ciki yana sauke numfashi a hankali. Jan bargo tana mai rufe jikinta. Ta juya masa baya tana goge hawaye. Sun kai kusan mintuna 10 haka kafin ya miƙe ya nufi bathroom. Da ido ta bi bayansa tana jin ba daɗi. Amma gwara da ta faɗa masa gaskiya. Don ko yayi ai ba a son ranta ba yayi. Tana kwanciya inda yake ya fito ɗaure da bathrobe fari, ko kallon inda take bai ba ya fita daga ɗakin. Kallon agogo ta yi ta ga ƙarfe 3:08 na dare. Ina zai je? Ta tambayi kanta kafin ita ma ta tashi ta shige toilet ɗin. Bata daɗe ba ta fito tana atishawa, jikinta yana rawa alamun sanyi ya kama ta. Da ƙyar ta isa gadon ta kwanta tana rufe jikinta har fuskarta. Zazzaɓi mai zafi ne ya saukar mata. Ba shiri ta buɗe bargon tana saukar da ƙafarta ta fara amai. Sosai take aman duk abin da ta sha, kusan duka ta amayar da shi. Numfashi take saukewa tana ja da ƙarfi. Ƙaramar wayansa ta gani akan bedside, hannu ta miƙa ta ɗauko. Lambar shi ta saka don dama tun farko da ya kira ta ta haddace tas. Yana fita daga ɗakin ya wuce na gefen ya shiga ya kwanta. Kashe wutar ɗakin ya rage hasken dim light ɗin. Rufe idanunsa ya yi bacci ya fara ɗaukarsa. Sai kuma wayarsa ya ji yana ringing. Ƙaramin tsaki ya ja yana furta, waya kuma da ɗayan nan. Jawo wayansa yana kallon gaban screen ɗin. My Airtel Line shine sunan da yake yawo. Da mamaki yake kallo har ya katse. Sake kira aka ya ɗauka yana mai sakawa a kunne. Muryar ta ne saukar masa tana jin numfashi da ƙyar tana son magana. Bashir ya sauka daga kan gadon a rikice ya buɗe ƙofar ɗakin ya nufi inda take. Banko ƙofar yana kiran sunanta, Miya! Lokacin har ta sako ƙasa kamar za ta mutu, idanunta sun yi ja. Da gudu ya je yana ɗaga ta. Me ya same ki? Jan numfashin da take da ƙarfi tana kokawa da shi. Subhanallah, asmanki ne ya tashi a ganya.
Ya nufi ƙofa da ita a burkice. Lura da yayi babu kaya ne a jikinta yasa ya koma ɗakin da ya ta buɗe wardrobe, yana ɗauko jallabiyansa baƙi ya zura mata. Shi kuma boxer ya saka akan rigar wankan ya fito da ita. Yana fitowa hasken gurin ya kunnu. Securities waɗanda suke duty ne suka nufo shi da wuri. Ba tare da ya tsaya bin ta kansu ba, yake ihu yana cewa, "Hurry up, adapt car." Da gudu suka ɗauko mota, buɗe masa baya ya shiga da sauri, motoci uku suka mara musu baya. Lokaci ɗaya gidan aka san ba lafiya ganin yadda oga ya fita a rikice. Mutanen gidan ne suka sauko ƙasa. Laila na cewa, "Me ya faru ne na ji jiniya da kukan kare?" Babu wanda ya bata amsa, dan babu wanda ya san me ke faruwa. Ammi ce ta buɗe ƙofar tana kallon ɗaya daga cikin securities ta ce, "What's going on?" Cikin harshen Turanci ya faɗa mata abin da ya faru. Laila da take dab da bayan anti ce ta fara faɗin, "Wani hospital suka je?" "Sorry ma, but I don't know." Da sauri ta koma ta ɗauki wayanta ta kira nambarsa har sau uku amma bai ɗaga ba. Lambar Alex ta kira don ta san dole ko ina zai je suna tare. Bugu ɗaya ɗauka yayin da muryar ta harwa take gurin cewar, "Kuna ina? Ina Big Bros, me ya faru da su?" "Madam, mu ma bamu san me ya faru ba, kawai na gan shi da madam ne a hannunsa, kuma I think something is going wrong." "Kuna wani hospital?" "Alliance Specialist Hospital." "Okay," ta faɗa tana kashe wayar. Amina tuni jikinta ya sanyi ne ta ce, "Suna ina?" Haurawa sama dai da sauri tana faɗin, "Suna asibitin shi." Tana shiga ta ɗauko hijab ɗinta ta saka, ta fito da sauri za ta fice. Amin dai saurin cewa, "Bari mu ce tare. Ni ma zan bi ku," cewar Sultana. "Sai kun iso, ni kam na tafi." Ta fice da sauri. Mota ta nufa, direba ya tashi yana shiga ya tada motar suka fita. Tun suna fakin aka fito da gadon marasa lafiya, amma ko bi bai ba ya nufi cikin asibitin da sauri da ita. Hanyar emergency yayi, doctors ɗin da suke on duty ne suka nufi shi da sauri, ciki har da Dr. Aisha. Gado aka kawo ya ɗaura ta kai, aka nufi emergency da ita. Zai shiga aka dakatar da shi. Wani kallo ya watsa wa dokta ɗin wanda ya sa ya matsa masa ya shige. Ƙoƙarin fara saita numfashinta suka yi, yana tsaye a gefe ya harɗe hannaye a ƙirji. Ya zuba mata ido. Ji yake kamar ya karɓi aikin, don gani yake fasa sauri. Sun fi awa ɗaya kafin komai ya dawo daidai. Kallon su yana faɗin, "Ya ake ciki?" Dr. Aisha ce ta kama hannunsa ta ja shi zuwa waje kafin ta ce, "Tana lafiya, Bobo." "Ta ya zaki ce min tana lafiya? Bayan na ga kun saka mata oxygen, ga wani alluran da kuka yi mata wanda ban gane kanshi ba. To idan wani abu ya samu matata da abin cikinta, sai na dakatar da ku duka." "Bobo, calm down." Tsawa ya tuka mata wanda ya sa ta matsa gefe da sauri. "Shut up!" Ba ita kaɗai ba, har Lailan da take gefe sai da ta sha jinin jikinta. Alex da ya ga yanayin ogan nashi ne ya sa shi kallon sauran bodyguards ɗin da suke kewaye da gurin, ya musu alama da hannu su matsa gefe. Baya suka yi kaɗan amma ba su bar gurin ba. Kallon Lailaye wacce tuni ta fara kuka ya ce, "Ko za ki iya koma ki taho masa da kayan haka?" Duban yayan nata ta yi ta kalli kayan da yake jikinsa kafin ta gyaɗa Alex kai ta fita da sauri. Dr. Aisha ce ta ce, "Bobo, babu fa abin da ya same ta, tana da asma ne kuma yanzu numfashinta ya dawo normal." Ba tare da ya kalli inda take ba, ya koma cikin emergency din. Yana shiga suna ƙoƙarin fita da ita. Kallon su yana faɗin, "Ina za ku kai ta?" Dr. Asad ne ya ce, "Sa za mu kai ta VIP ne don ta huta." Kallon yadda yake riƙe hannunta mai drip ɗin ya raya ba ta furta, "Matsa daga nan." Ya riƙe hannun nata. Matsa Asad ya yana mamakin irin kishi na Aliyan. Yana riƙe da hannunta mai drip ɗin suka nufi VIP room 2, securities da bodyguard na mara musu baya. Sai da suka tabbatar komai daidai kafin nurses da doctors ɗin suka fita. Ɗakin ya saura su biyu. Jan kujerun ya yi zauna, har lokacin yana riƙe da hannunta. Kisan hannunta yayi yana faɗin, "Na san duk laifina ne, na san ni ne na takuya miki. Kika ce cikinki yana ciwo akan na kula da ke, sai na fushi na tafi. Da na kula da ke da duk haka bata faru ba. Ban san da wani baki zan ce ki yi haƙuri ba, amma ki yi haƙuri. Na yi alkawari zan canza, ba zan kuma sake kuka ba." Kwankwasa ƙofar da aka yi ne ya sa shi ba da izinin shigowa. Amma ta fara shigowa sai Laila da take riƙe da ƙaramar jaka kafin Mami da Sultana. Idanunta ne suka sauka akan hannayensu, wani baƙin ciki ta je har ranta. Ami tana cewa, "Ya mai jikin?" "Da sauƙi, Ami," Laila ta ce. "Yaya mai jiki?" "Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi." Amin ya faɗa a taƙaice. Mamin ce ta dube shi tana taɓe baki ta ce, "Ya jikin?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Alhamdulillah." Sultana ce ta tambaye shi ya mantar da ita. Laila ce ta miƙa masa jakar tana cewa, "Yaya, ka canza kaya." Karɓa yana murmushi. Sakin hannunta yi yana fito ɗin da ke ɗakin ya shiga. Laila ce ta zauna a kujerun da ya tashi. Sami suka zauna a kujerun da ke gefe. Anta Bilkis ta ce, "Shi ne ba zai iya haƙura zuwa safe ba ya kawo ta?" Ta gama rufe baki ba ta ji muryarsa a bayanta yana cewa, "Anta Bilki, ban ce ki zo ba fa."
Ki ɗauki ɗiyarki, za ku iya tafiya. Did I force anyone to come? Ai kai kan baka da kunya, baka san kara ba ko kaɗan. Don Allah ki tafi, bana son hayaniya, ki je ki gama baccin naki. Amici ta dube shi tare da faɗin, baka da kunya ko? Ita ba ƙanwar mahaifinka ba ce? Kamar mutane shiru nan. Shiru yako ba tare da ya ce komai ba again. Ganin haske yana fitowa ne yasa ya kalli Laila yana faɗin, "What time?" Duba wayan da ta yi tana cewa, 5:54 a.m. Subhanallah, ya furta yana fita daga ɗakin, tunawa da ya bai sallah asuba ba. Wanda ya fito daga masallacin asibitin, tsayawa ya a parking lot, motar da suka ɗauko ta ya duba, aiko ya ga wayansa a ciki, miƙa hannu ya ɗauko yana fitowa. Miss calls ne kusan guda 10, biyar ba daga Najeriya ba ne, daga India ne, sai Jamil guda biyu, Mansur kuma guda uku. Na Mansur ya bi yana ɗauka kafin ya yi magana. Ta can ɓangaren Mansur ke cewa, "Bobo, ina ka aje wayanka ne? Hope that everything is fine." Numfashi ya sauke tare da furta, "Muna asibiti." Subhanallah, wai ba lafiya? Cewa Mansur cikin damuwa. Miya ce. What? Asma ɗinta ne tashi ko? Eh, Bobo, kana bawa yarinyar nan wahala ne shi yasa. Kuma ka san ba ta son yunwa, ga rashin lafiyar numfashin da take fama da shi. Gashi ya zo ya haɗa mata da damuwa da laulayin ciki. To man, ya zan yi? Duka mafiyan hankalinmu ba a kwance ba. Da Allah malam, ina maganar yarinya kana samun kanka ciki. To idan kai ne ba sai ka mutu ba. Wani asibiti kuke? Bai damu da masifar da ya masa bai ce, "Hospital ɗina." Ba tare da ya gama jin me zai faɗa ba ya kashe wayar. Da ido Alheri ya bi wayan kafin ya danna lambar Jamil. Yana ɗauka ya soma cewa, "Bobo, ɗazu Aisha ta kira ni tana faɗa min Miya ba lafiya har an admitting naku." Eh, ya faɗa a taƙaice. Ok, ga mu nan zuwa. Shi ma ya kashe. Tsaki ya ja yana kallon Alex wanda duk inda ya nufa yana biye da shi kafin ya ce, "Ka kula sosai." Ok sir. Juyawa ya nufi hanyar ciki. A hankali ta soma buɗe idonta tana sauke su akan Laila. Rufe ya ta ba tare da kowa ya ganta ba kafin ta sake buɗewa. Haɗa ido suka yi da Laila, da sauri ta cikin tashi ya jikin. Bata ce mata komai ba sai binsu da take da ido. Tsaki Sultana ta ja tana ci gaba da danna wayarta. Amishi ta matso kusa da ita ta kama hannunta tana faɗin, "Kin farka?" Ya da mata kai dai bata ce komai ba. "Ami, bari na kira doctor," cewar Laila tana tashi za ta fita. Tana buɗe ƙofar ya shigo, matsawa ta tana murmushi take cewar, "Ya ta farka." Da sauri ya isa ciki yana zuba mata ido. Sun kai kusan saƙon suna kallon junansu kafin ta ɗauki idonta daga gare shi tana lumshewa. Tashi Ami ta daga kujerun da take tana cewa, "Ka iso mana ka tsaya." Murmushin da yake gagaro yana cewa, "La Ami, ki zauna. Za mu tafi ne, ka san akwai baki kuma mun fito ba ɗaura girki ba, bari mu je mu yi." Murmushi kawai ya bai ce komai ba. Kallon Mira ta yi wace kamar har yanzu bacci take ji ta ce, "Me za ki ci?" Da mamaki Alena yake kallon mahaifiyar tasa, don ko kaɗan bai taɓa tunanin za ta kula matarsa ba, amma sai ji tana tambayar abin da za ta ci. "Babu," cewar Mira a sanye da rashin kuzari. "Ammi, a mata miyan vegetables za ta ci." Murmushi ta maso tana kallon su Anti Bilki yadda suke kumbura. Ta ce, "Mu je ko?" Da haka suka tafi kawai. Laila ce ta yi murmushin jin daɗi tana faɗin, "Ya Ammi ta sako. Shikenan za a fasa auren, dama ni ba son su nake ba. Miran mu ta ishe mu. Amma fa idan ta haihu aka samu mace, suna na za a saka. Wallahi ya yarinyar za ta ga gata kuma za ta yi kyau sosai, musamman idan ta ɗauko haskenka, ta ɗauko kyau ɗin mamarta ai." Dariya kawai Alheri yake yana mamaki irin surutun Laila. Mira kan bata ce komai sai kallonta da take yi kawai. Kwankwasa ƙofar aka yi ba da izini aka shigo, da sauri ya miƙe yana nufa gurin da yake tare da rungume shi. Da mamaki take kallon su tana zancen zuci. Idan ban manta ba shekaran jiya suka yi faɗa ko? Har da fasa juna baki, amma yanzu bai suna hagin nan juna. Maganar Mansur ne ya katse ta inda yake cewa, "Mira, ya jikin?" "Alhamdulillah," ta faɗa a taƙaice. Sai yanzu idanunta ya sauka akan yar biyunta da take gefe ta zuba mata ido ganin yadda lokaci kaɗan ta rame. "Mima," ta kira sunanta a hankali. Saurin kawar da kai Mima ta yi tana share hawayen da suke shirin zuba kafin ta iso gurinta. Tana zama a bakin gadon ta wurin kanta tare da faɗin, "Sannu, ya jikin?" "Da sauƙi, ina mama da Yasmin?" "Suna zuwa, mun bar su suna girki ne." Ya kai kawai tai tana mayar da kallonta zuwa ga Mansur ta furta, "Ina kwana yaya, lafiya?" Laila ce ita ma ta ce, "Yaman, ina kwana?" "Lafiya Laila, ya mi?" "Tana lafiya, yanzu ma ta fita fa." "Ayya." Kallon Mima ta yi tana murmushi da faɗin, "Sister, ya gida?" Martanin murmushin ta mayar mata tana cewa, "Alhamdulillah." Shiru wurin ya ɗauka. Aliyan da Mansur suka zauna kusa da Laila akan kujerun da suke gefe. A hankali ta ɗago da kanta tana kallon ‘yar biyunta. Murya can ƙasa take furta, "Mima, kawu da baba sun zo." Ita ma muryar ta ƙasa ta yadda ba za a ji suna magana ba ta furta.
Akan wani dalili za a kawo su? Ba su san su annoba ba ne? Ba ni da ta cewa Mima. Ni ma ina kallon su ne kawai, roƙona dai Allah ya sa har su koma babu abin da suka yi. Mira, amma me ya kawo su? Kin san wai wancan aure na yi? Ta nuna Aryan da ido, wanda hakan ya sa suka haɗa ido. Dan tun ɗazu da suke magana yana kallon bakinta. Ta ci gaba da cewa, kuma wai kin san a hannun kawu aka bada aure na? Wato da ba ma wannan ba ne abin haushin. Wai 5K fa ya ba da sadaki na. Cike da bakin ciki da jin haushin su kawu da Aliyan ɗin take cewa, amma kawu mugu ne, ko kunya babu ya karɓi 5,000 a sadaki sai ka ce sadaka? Love, kamar na gudu nake ji, wani ce da aure da kuma ciki. Kwarewa ta da sauri ya tashi ya ɗauko ruwa ya zo yana buɗewa ya tallafo da kanta ya fara bata. Tashi Mima ta don ya zauna, zama yana ɗaura kanta kan cinyarsa, ya ba Mima goron tana ajewa. Sannu, yaushe ma kika warke da zaki fara surutu? Turo baki gaba tai tana ƙoƙarin ɗauke kanta daga cinyarsa. Ganin haka ya sa ya janyo ta yana gyara mata kwanciya. Gashin kanta da yake waje fara wasa da shi. Ɗauke kai Mima tai tana kallon yatsun hannunta, yayin da Laila kuma ta fara danna waya tana murmushi. Gyaran murya Mansur ganin yana kallon bakinta, dan ya san halin Aliyan ɗin, yanzu zai ce zai yi kisan nata. Dago da kai yana kallon shi tare da cewa, me na ga yan miyan kamar munafiki, idan kun ga haka ai fita yake, ba wai ku zuba mana ido ba. Ai kai inda kunya yake baka ganta ba ko kaɗan. A gaban mu kake wani limshe ido kamar sabon kwarto. Kallon Mira yayi wacce ta limshe ido kamar tana bacci ta yi lamawa jikinsa. Kafin ya mayar da dubansa zuwa ga Mansur ɗin ya ce, ka ji da shi kuma. Daɗin abin ni ba kwaito ba ne, tunda dai matata ce. Kuma ko yanzu ne mandiyi da ita ba laifi ba ne, kai ne da kunya. Miƙewa Laila tai tana faɗin, yaya, sai an jima ku, zan je ne wanka na dawo. Da haka dai ta same ta gudu da sauri. Mima ma waje ta fita, ya rage saura su ɗin. Kasa yara dai sun ji kunya, cewar Mansur. Kai ka sani kuma. Ni da ma kai ma za ka tafi na samu na soya da matata. Ya faɗa yana haɗa rai. Tashi Mansur yana cewa, ni ma na fita, zan je duba patients. Da haka ya fice, yana fita ya kalli Mima a tsaye, isowa wurin ta yana cewa, zo mu je ki taya na aiki ko, tunda twins ta warke. Murmushi ta fara masa suna tafiya. Ki buɗe idon mana, ai ba kowa, sun tafi. Ya faɗa yana murmushi. Mantar da shi ta ki buɗe idanunta ɗin. Hannu ya sa ku a cikin gashin kanta yana wasa da shi. Buɗe idanunta ta tana zuba masa su. Sun kai kusan mintuna 2 a haka kawai ta ji saukar leɓɓansa a nata. Damƙe bakinta ta yi ta ƙi buɗewa. Cizon ta yi da sauri ta saki bakin, ya saurin zura harshensa ciki yana kamo nata. Cike da ƙwarewa yake kisan nata, duk da ba wani lafiya ne da ita ba, amma tana amsar saƙon da yake kai mata. Hannun shi ya zura a cikin rigarta yana murza kan nipple ɗinta. Kwankwasa ƙofa aka yi amma ba su ji ba. Sai da aka sake knocking kafin ta ji. Da sauri ta rage hannunsa da yake yawo a jikinta tana nuna masa ƙofa da ido. Janye jikinsa yana mai saurin kintsawa kafin ya ce, "Yes, come in." Turo ƙofar aka yi aka shigo. Ammi ce da Farha sai Anti Firdausi. Hannun Farha riƙe da basket na abinci. Kallo ɗaya Ammi ta masa ta gane halin da yake ciki. Hakan ya sa ta kau da kai tana kallon Mira wacce ta limshe ido kamar tana bacci. Ammi, ina kwana? Ya faɗa kan shi a ƙasa. Lafiya babana, ya mai jikin? Murmushi kawai yake yana so sakiya ya tashi daga kan kujerar. Kallon Anti Firdausi da Farha yana faɗin, sannunku. Yawwa, sannunka, cewar Anti Firdausi a kufale dan ya ƙi gaishe ta. Farha kuma da wani sunkuyar da kai irin na munafukai tana faɗin, ya ina kwana? Ba tare da ya kalle ta bai furta, ƙalau. Ami ce ta zauna a kujerar da ya tashi tana cewa, babana har yanzu bata farka ba ne? Kallon Mira yayi wacce take baccin ƙarya yana faɗin, ta farka amma bata daɗe da koma ba. To ga abinci nan ka zuba ka ci, ita ma idan ta tashi sai ta ci. To Ami. Farha ce ta tashi daga wurin da ta zauna, ta zo za ta zuba masa abinci. Kallo ɗaya mata, ta sha jinin jikinta ta koma ta zauna. Anti Firdausi da ta ga komai ne yasa ta ce, kai kam an yi mara mutunci. Ka dubi wani kallon da ka mata don za ta zuba maka abinci, dai ban san uwar me suke gani ba a jikinka da suka dage sai sun aure ka. Bai ce komai bai zuba abinci da ya fara ci, pepper chicken ne da dankali sai ruwan tea da su madara. Sai da zuba zai fara ci ne ta buɗe ido tana saukewa akan abincin nashi. Ami tana kallon ta ta buɗe ido ta ce, sannu, kin farka? Ya kai tai, dan dama ba baccin take ba. Salon iskanci ne yasa ta rufe ido. Yanzu kuma ta ji kamshin abinci ne yasa ta buɗe ido. Ganin hankalin tana kan abincin nasa ne yasa Ami cewar, babana ka kawo mata sai ka ɗibi wani. Ami, to ita a zuba mata wani mana, dole sai nawa? Bata damu da mutanen da suke gurin ba ta turo baki cike da shagwaba kamar za ta yi kuka ta ce, naka zan ci. Hararanta yana cewa, ba zan baye ba. Tashi Ami tai tana zuwa ta karɓi filet ɗin hannunsa ɗin ta kawo mata, kamar zai yi kuka yake kallon ta. Ami dai na faɗin, Kai haƙuri kawai, dama haka ciki yake ai. Ɗauke kansa yayi yana ciro wayansa daga aljihu ya fara danna. Fara ta miƙe tana cewa, na zuba maka wani ne, Precious? Ta ƙasan ido Mira ta kalle ta, tana jin tsaki cikin ranta. Shi kuma sai ya daka mata harara yana cewa, ki awa. To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin mu da mu ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah. Da wannan nake mai cewar bisalam, mun gode.